أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka zo a wannan sabon gidan TV mai albarka na 24 Hausa TV, muke ko za mu kawo muku wannan shiri, kuma wani sabon shiri wanda ke da alaƙa da wato fa'idoji da hikimomi, ko mu ce hikimomi da fa'idoji. A cikin wannan darasi za mu ɗauki wasu ɓangarori ne na abin da ya shafi tsarkake zukata, abubuwan da suke tsarkake zukata, mu tattauna a kansu. A darasinmu na yau, insha Allah, za mu yi magana akan abin da ya shafi ikhlasi. Ikhlasi wanda wani ɗabi'a ne, wani hali ne, wani ta'ada ne, wani sifa ne wanda yake mai girman gaske. Hasali ma Allah subhanahu wa ta'ala baya kallon aikin da babu ikhlasi a ciki. Saboda hakan an ce ikhlasi tun daga harshen Larabci, wato ka tace abu, ka tankaɗe shi, ka kawo abun ba mix, ka kawo abun zallan shi, ka keɓantar da shi. Wannan shine akhlasa yukhlisu. Kamar za ka cewa akhlasa nasiha, ya yi ikhlasi a nasihan shi, ma'ana ya mara gaskiya. Kai ne ka zo ka ne, wannan a Larabci kenan. Kai ne ka zo ka nemi mutum shawara, misali ka ce ina so ka gaya mun, zan sai wannan abun naka, a cikin guda biyun nan wanne ya fi kyau? Sai ya gaya ma gaskiya, ce wannan yana da kyau amma ya fi tsada, shi kuma wancan da kake ga ya fi haske, ya fi kyalli a ido, gaskiya kyallin kyallin banza ne, ba zai daɗe ma ba, ko ka saye shi ma hasara za ka yi, gwamma ka sayi wannan mafi tsadan. Ko da ma a ce kuɗin su ɗaya ne, sai ce ma ga wanda ya fi kyau, sai mu ce ya ma ikhlasi a nasihar da ya maka. Wannan a Larabci kenan. Ko kuma akan ce wato kamar a ce zuma khalis, tacaccen zuma wanda babu gurɓata a ciki. To asali wato ikhlasi a Larabci wannan shine wato masdari ne asali daga khalusa, akhlasa yukhlisu, wato abin da ya yi shi babu ba gurɓata a ciki. Wannan shine asalin ma'anan akhlasa, wannan a Larabci kenan. Akan ce akhlasa al'amal ai idza taraka riya, ya yi ikhlasi a aikin nashi idan bai sa riya a ciki ba kenan. An ce akhlasa fulanun fulanan, wani ya keɓance wani, ma'ana ya zaɓe shi, ya sa shi a jiki. Wannan duka muna magana akan abin da ya shafi a harshen Larabci kenan. Amma idan mun komo abin da ya shafi shari'a a istilahin malamai, akwai wato kowane malami, ko in ce da yawa daga cikin malamai sun dubi abin ta fuskoki daban-daban, ko kuma kowa da irin inda ya hangi wani ta'arifi zai bawa ikhlasi. Amma a dunkule shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a wurin bauta, ifradul ibadati lillahi wahdahu. Izzu bin Abdussalam, Allah ya mishi rahama, yake cewa shine mukallafi yayi aiki na da'a tare da wato tsarkake wannan aikin ga Allah shi kaɗai, baya nufin neman girmamawa daga mutane, ko kuma wato a ɗaukaka shi, ko kuma ya nemi wani amfani na duniya na addini, ko kuma tunkuɗe wani wato cuta na lahira. Wannan tarifin da Izu ɗan Abdulsalam kenan ya bawa ikhlasi. Hakanan cikin magabata akwai a Sahal wato ɗan Abdullah, shi ma ya ba da ta'arifi na abin wannan Tasturi kenan. Sahal bin Abdullahi Tustari shi ma ya ba da ta'arifi na ikhlasi, inda yake cewa al-ikhlasu An yakuna sukunul abdi wa harakatuhu lillah ta'ala khalisa. Kai komo na bawa, motsin shi, shiru da zai yi da motsi da zai yi, kai komo da zai yi gaba ɗaya zamana ya yi shi don Allah zalla. To wannan abin da wasu daga cikin magabata suka fassara ikhlasi kenan. Akwai maganganu da yawa waɗanda magabata suka yi akan ikhlasi, amma dai insha Allah a cikin darasin watakila za mu zo mu bi ta kansu. Asalin wato ma'anar ikhlasi, kamar yadda muka ambata a dunkule, ka yi aiki ba tare da ka curkuɗa wani abu a ciki ba na neman abin da rai ke nema. Kamar yadda muka sani, rayi tana ɗamfare da wasu abubuwa. Akwai son girma, akwai son duniya, akwai son ƙawa wato ado, akwai son ayaba. Duka waɗannan abubuwan ya zama na ka tsarkake zuciyanka daga su, kai abun dan Allah shi kaɗai, wannan shine ikhlasi. To shi yasa wani malami shi ma yake cewa tasfiyatul amali min kulli shaubin, ka tace aiki daga dukkan wani abun da zai jirkita shi. Ai la yumazij amalahu bima yashubuhu min iradatin nafs. Kar ya cakuɗa aikin shi da abubuwa na wato wanda rai ke sha'awa, kamar yadda dai muka ambata, irin su ko neman ado, ƙawa a zukatan mutane, ko kuma neman yabonsu, ko kuma gudu daga wato zarginsu, hakanan kuma ko kuma neman girmamawansu, ko kuma neman wani abu na daga dukiya a gare su, ko kuma neman wato hidima su ma hidima, ko kuma neman su ƙaunace ka, ko kuma wato don su biya maka wasu buƙatunka, ko wani abu makamancin haka na daga cikin abubuwan da wato yake iya cakuɗa wato ya lalata harka na ikhlasi wanda ba Allah aka nufa ba a ciki. Kowaye ne, kowane abu ne idan ka yi shi, in ba dai ba Allah ka nufa ba a cikin aikinka, to za a ce aikin nan ba ikhlasi. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ba umarce su ba sai da su bauta wa Allah suna masu ikhlasi, suna ikhlasin addini, ibada ga Allah shi kadai. Kuma Allah ya ce ala lillahi dinul khalis. Ala, ku saurara, lillahi dinul khalis, tacaccen addini na Allah ne. Allah baya son addini sai wanda yake tacecce, tankaɗaɗɗe, wanda ba a gurɓata shi ba, ba mix a ciki. Ibada da zaka bauta Allah, Allah baya karɓa wanda aka yi mix, baya karɓa wanda aka cakuɗa, aka jirkita, aka sirka. Allah yana karɓan sirfan ne. To shi yasa ma Allah yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake so ya haɗu da Allah lami lafiya, to yayi aiki na ƙwarai. A cikin aiki na ƙwarai ina akwai bin sunna, haka nan ma ikhlasin shi ma zai shigo cikin aiki na ƙwarai. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, to gashi ma an keɓance shi, kada kuma ya haɗa Allah da wani a wurin bauta. Haɗa Allah da wani a wurin bauta, wannan in kai haka ka shirka, ka fita daga ikhlasi. An karɓo hadisi daga Abi Umama Albahili, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wani mutum ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake ce da shi mutum ne ya je yaƙi, kuma yana son ya samu lada, kuma yana son ya yi suna, ma'ana a ji shi. To sai yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wanne za a bashi a ciki? Annabi ya ce la shay alahu, ya ce ai ba komi, ba abin da za a bashi a cikin lada, Ba yi da wani lada. Annabi ya ce, sa'an annabi ya ce da shi, inna Allaha la yaqbalu min al'amali illa ma kana khalisan, illa ma kana lahu khalisan wa butughiya bihi wajhu. Allah baya karɓan aiki sai wanda aka yi shi dan shi shi kaɗan shi, aka kuma nemi yardan Allah din subhanahu wataala a ciki, aka nufi Allah shi kaɗai a cikin wannan aiki. Saboda haka idan kana so aikin ka ya zama karɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wataala, to dole ne ka yi abin dan Allah zalla. Kar ka bari wasu abubuwa su shigo ciki na abubuwa na duniya. Duk aikin da za ka yi ko aikin da za ki yi, ki nufi wani Allah a ciki, Allah ba ruwan shi da wannan aiki. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Shi Allah baya son kishiya, in dai za a yi aiki a yi don shi shi kaɗai. Amma in ka sa wani abu na duniya ko wani abu na rayi, shikenan Allah kuma ya bar wannan aikin, ba zai karɓe shi ba. To mun ga dai wannan yaƙi ne ya je gazuwa, wato yaƙi, amma gashi yana son a ji shi, yana son ya yi suna, yana son a ambace shi, ai wani jarumi ne, kuma yana son fa ya samu lada. To sai annabi yake nuna mana a nan ba sa haɗuwa abu biyun ɗin, ba sa haɗuwa, ba za su haɗu ba, ɗayan biyu ne, ko dai ka nemi ladan ko kuma ka je ka yi abun ba don Allah ba, ka yi shi don ka yi suna ɗin, kuma ba ka da lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa thalathun la yaghullu alaihinna qalbu mri'in mu'min. Wato akwai abubuwa guda uku zuciyan mumini ba zai taɓa zama yana da ha'inci ba muddin yana tattare da waɗannan abubuwa ɗin. A wannan hadisi an rawaito shi da fuskoki. Akwai riwayan da ya zo da fataha akan ya'u, la ya ghallu wa ya ghillu, da kasra kuma akan gainu. La ya ghillu wannan shine ma'ana sharri ba zai shiga cikin zuciyar mutum ba. An ce la ya ghillu kenan, la ya ghil, la ya ghil, aiwa. Haka nan kuma ya zo da dhamma, la ya ghullu. Wancan la ya ghil bi takhfifil lam kenan, da fata akan ya'un da kasra akan ghainun, shine la yaghil. Sharri ba zai shigo cikin zuciyar mutum ba muddin mutum yayi waɗannan abubuwa guda uku. Haka nan kuma ya zo da wata riwaya da zama kamar yadda muka ambata, in an ce la yaghullu ma'ana baya ha'inci, ba zai yi ha'inci ba, bai kasance yana mai ha'inci ba, ba zai zama yana da ha'inci ba muddin ya siffantu da waɗannan abubuwa guda uku da za a ambata. Asalin al-ghulul, asalin shi shine satan abu a wurin yaƙi, in an samu ganima ka sace wani abu daga ciki, shine ya zama na ghulul. Amma daga baya sai aka zo ma ana amfani da shi, duk wani abu da kai na ha'inci sai a ce yayi ghululi, yayi sata ko yayi ha'inci. Wannan shine ake cewa ghulul, amma asalin shi khiyana ne. Hakanan kuma ya zo da fata akan ya. Waman thalathun la yaghillu alaihinna qalbun muslim mu'min. Idan an yi fata akan ya ɗin, wannan kuma ya komo kamar ƙulli ko wani ƙyashi. To muddin mutum ya siffantu da waɗannan abubuwa uku da za mu ambata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ambato mana anan, to fa zuciyar shi ba zai taɓa sa haɗuwa da waɗannan abubuwan ba, zai zama yana da ghilli ba. Ghilli shine ka ji kana ƙyashi ko gaba, ka riƙe kullin zuci, ka riƙe mutum a zuciya, kana gilli da shi kenan. Ba mu karanta inda Allah yake cewa walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Waɗanda suka zo bayan sahabbai suna addu'a suna cewa ya Ubangiji ka gafarta mana da ma waɗanda suka gabace mu da imani, kar ka sanya wani gilli, wani hikidi a cikin zuciyarmu game da waɗanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim. To saboda haka a sai mun gani ko da wanne ne a cikin ma'anan nan, sawa mu fassara shi da wato bai yi kiyana ba, ha'inci ba, zuciyar shi bai samu ha'inci ba muddin ya sifatu da waɗannan sifofi uku, ko kuma bai zai zama na akwai sharri a cikin zuciyar shi ba, zai zama na ba sharri a cikin zuciyar shi muddin ya wato riki waɗannan abubuwa guda uku. Hakanan ko kuma mu ce wato Zuciyan shi ba zai zama na akwai gilli ba, akwai hikidi, akwai riƙon zuci. A muddin ya siffantu da waɗannan siffofi guda uku da abubuwa guda uku da aka ambata. Waɗannan abubuwan su ne za mu ji su insha Allahu bayan mun dawo daga wato ɗan hutu na ɗan lokaci kaɗan insha Allahu.